Ka san ƙarya, in kai ƙarya ɗaya sai kai gaskiya 10 bata gyara ƙaryar nan ɗaya ba. In baka yi sa'a ba ma sai kai ƙarya 100. Satin da ya wuce mun yi magana akan basussuka da aka ciyo. Akwai wani malami da na ji ya magana a kaina, amma masallacin Juma'a na yake magana, ina sukan kakakin majalisa kaza kaza, maganan bashi ba da gaske ba ne ba, ai kaza ba. To ɗazu kuma sai gashi Malam Yakubu an ƙara magana wani bashin. Ɗazu an ciyo bashi na kusan naira biliyan 700. Ɗazu ɗazun nan. Kusan tiriliyon 1 aka ciyo ɗazu ɗazun nan, kuma ana kawowa majalisar. Ana kawowa suka yadda. Wai titin da aka ce an bayar an yi nisa ma daga Badagari zuwa Sokoto, wai yanzu ne aka anso kuɗin da za a yi titin. Kuma za a faro daga ɓangaren Badagari ne. Kagan kuɗi suka ƙare sai ta ƙare a can kenan, mu kaga shi kenan. Babu wani magana kenan. Ya kamata mutane su san mu ba muna ƙin shugaba Tinubu ba ne. Ni ba na ƙin shi wallahi. Yana da suna Ahmad na ƙishi, wallahi ban ƙin shi. Amma halin da aka sa shi yake yi shi muke ƙi. Amma da yankin mu baya wallahi ba za mu shiru ba. A jajibo mana jaraba na bashi wallahi ba za mu shiru ba, za mu yi magana akai. Ba muna ƙin shi dan yana Bayarabe ba ne. Ni gam nake ma da na aure Bayarabiya. Yau balle a ce yana ƙin Yarabawa. Ba na ƙin su, ba na ƙin kowane ƙabila. Amma abin da aka yi ba daidai ba shi muke magana. Wannan bashin wai za a ciro kusan dala tiriliyan 1 wai phase 1 na titin Badagari zuwa Ilela za a yi. Saboda Allah wannan ya kamata a ce a wannan lokaci ana ciyo irin waɗannan bashi. Saboda Allah, wallahi ni inda wanda yi wannan limamin da ya wannan magana ya fahimce ni, ni zan iya ma Tinubu kamfen. Amma ya yi abu na ci gaba na alheri wanda zan faɗa wa mutane cewa shugaba Tinubu ya kaza na alheri, ya kaza na alheri, to a zaɓe shi. Zan iya faɗa. To amma ba a yi ba, to sai na zo na ce ni. Saboda Allah fa. Kakakin majalisa bai san da ba, ba abin da ya taɓa haɗa mu da shi sai dai mu haɗu da shi a wani shago. Amma a nan alif shekara ta 2023 kamun ai zaɓe a nan ne magana. Na ce ya kamata mutanen Zaria da Sabon Gari a zaɓe shi, a zaɓi Babawo. Ko ban yi magana nan ba? Na ce saboda in an zaɓe su akwai yiwuwar su zamanto shugabannin majalisa, kuma hakan zai zamanto mana alhairi. To sai abin ya zamanto akasi. Da na ce a zaɓe shi a lokacin, a tambaye shi ko a tambaye na kusa da shi wani abu suka bani? Ai mu tarbiyyar Shata ne. An gane ai. A halayya muna ɗaukan halayyar Shata ne. Duk mawaƙin duniya za ka same shi yana ƙin wanda ya ƙi bashi. Shi kuma Shata za ka same shi yana ƙin wanda ya raina shi ne. Duk wanda ka ga wani mawaƙi na mai zambo, to ka tabbaci haƙiƙar ya ƙi bashi wani abu ne tun a da har yanzu. Kafurul Ihshidi da Almutanabbi ya ringa zagin sa, la tashtari al-abdu illa wal asama'ahu innal abida la anjasun manakidu ma yabidul mauta nafsun min nufusihim illa wa fi yadihi min natniha udu. Me yasa ya ƙi bashi kuɗi? Shi ko Shata ba kuɗin ka yake so ba. Idan kana son shi kana mutunta shi zai maka waƙa, zai girmama ka. Mu abin da muka ɗauka, idan mutum yana ƙaunar mu ko ya faɗa ko bai faɗa ba za mu mutunta shi. Idan abu zai zamanto na ci gaba a ƙasa za mu yi promoting wannan, amma kana taɓa mu to ko Bush ne kai ko Netanyahu ko Trump to sai mun taɓa ka. Me za ka mana? Ba dai ɗauri ba ne, ba dai harbi ba ne, ko a kashe ba shi kenan ba. Shi ya tsokane ni, ni ban taɓa faɗa da shi ba, cewa na yi an janye tallafin mai saboda an raina mu. Shi kuma ya ga cewa na yi an janye tallafin mai na taɓa shugaban ƙasa, shi yana ɗan Zaria, bari ya gwaninta ya sa a kama ni. Shi ne dalilin maganar mu, ai ba wani abu ba, ba na biya bani ba. Alhaji Mamman Shata shi kaɗai ne mawaƙin da zai ma wanda yake ba abu kyauta. Yana baka kyauta ya maka kuma waƙa. Baban Mada a ƙarshen rayuwarsa babu abu a hannunsa, Shata ke mushi alheri, amma duk duniya in Shata zai waƙa, kowace waƙa ce in yana zaune a zaune yake, sai dai ɗora ɗaya kafa ɗaya kan ɗaya. Waƙar Sarkin Daura a zaune zai yi ta, waƙar Ɗan Kabo a zaune zai yi ta, waƙar Sardauna a zaune zai yi ta.
Amma har ya rasu, gab da rasuwan shi, yana fara waƙar Baba Mamada da ya ce ya sha gogayya ɗan Samba zai miƙe. Shi ke mishi alheri, amma shi kaɗai yake mawaƙa a tsaye saboda girmamawa, saboda ya mutunta shi. Mutunci ba abun wasa bane. Shata ne kaɗai yake da wannan. Zai mutunta ka dan kana mutunta shi, maka waƙa domin kana mutunta shi, ba dan kana wani abu ba. Kuma ka kira shi ka bashi abu ya ce baya so. Yar Aduwa ya rasu, amma matan Yar Aduwa duka biyu suna nan. Wasu daga cikin kwamishinonin Yar Aduwa suna nan. Lokacin da Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya zama gwamnan Katsina, aka kira shi, aka kira Shata bayan an gama waƙa an gama komai, kira Shata ya ce, "To Baba Shata, ka bada sunan waɗanda za a ba kwamishinoni mutum uku, na baka dama. Garin ku Musawa kai zaka kawo, zon ɗinku ɓangaren Karaɗo kai zaka kawo, kaza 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 kaza." Shata ya ce, "A'a, ba zan kawo kowa ba, in kawo su yi sata a ce Shata ya kawo barayi, ni babu ruwana. Ka je ka zaɓi wanda kaga ka amince da su, kai aiki da su. Amma ni abin da zan gaya maka, jihar Katsina na neman ci gaba, tana neman abu kaza, tana neman kaza, ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimake mu, ka fitar da mu daga gorin da ake mana, ana ce mana mu ƙauyawa ne." Ya ce, "Na baka lafiya." Yar Aduwa da bakinsa ya gaya mun wannan, ita ce haɗuwarsa da Shata na ƙarshe.